Na wa'azin Musulunci, za mu kira shugaban wannan tawaga, mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Adamawa, Honorable Ibrahim Mijinyawa Yayaji, domin ya zo ya gabatar da jawabi a madadin mai girma gwamnan jihar Adamawa. Mai girma kwamishina, falyatafaddal mashkura. Da yake ba lokaci, ba sai an kira alaramma ba.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Sheikh Sani Yahaya Jingir, tare da sauran maluma da suka samu zuwa wannan babban wa'azi na ƙasa da ƙasa a wannan gari namu mai albarka, Yola, jihar Adamawan Najeriya. Sauran shugabanni, shugaban 'yan agaji, shugaban gudanarwa da sauran 'yan uwa musulmi da suke wannan gwajin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Farko, a madadin mai girma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, wanda ya so ya zo wannan gwaje da kansa, to amma Allah cikin ikonsa, saboda yanayin aiki, yana Abuja. Don haka ƙarƙashin wannan ya turo mu, mu guda 10. A ciki akwai kwamishinoni da kuma ciyamomi na ƙananan hukumomi da kuma mai bashi shawara akan harkokin addini, domin mu zo wannan gwaje mai albarka mu wakilce shi, mu kuma godewa malam da zaɓen wannan jiha bayan tsawon lokaci da aka ɗauka wannan jiha da kuma wannan ƙasa ba a ga taro na wa'azi na ƙasa da ƙasa irin wannan ba. Don haka muna godiya da wannan alfarma da aka yi mana. Kuma muna godiya da ɗaukan wannan take na wannan wa'azi da aka yi na ainihin tauhidi da kuma ɗa'a. Saboda dukkan wani musulmi ya san cewa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a cikin Suratul Bayyina, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddina hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa zalika dinul qayyima. Shi Ubangiji bai umurce mu ba, lallai shi ne ba addinin da aka umurce mu da shi mu yi sai wannan addini na kaɗaita Allah shi kaɗai. Kuma mu tabbatar da kaɗaicinsa, kuma mu tabbatar da cewa bayan wannan duk abun da zai biyo baya ƙarƙashin wannan tauhidi ne. Don haka sallanka ba zai tsaya ba sai tauhidinka ya tsaya. Zakkanka ba zai tsaya ba sai tauhidinka ya tsaya. Hajinka ba zai tsaya ba sai tauhidinka ya tsaya. Haka azuminka ba zai tsaya ba sai tauhidinka ya tsaya. Don haka malam, muna godiya da wannan alfarma. Kuma kowa ya sani, kamar yadda waɗanda suka yi wa'azozi a baya suka fahimtar da mu, Kuma mu kanmu muke cikin wannan ƙasa muka sani muna fuskantar ƙalubale masu yawa. Wa'annan ƙalubale, abunda zai fitar da mu shine komawa ga Allah da kuma tabbatar da cewa mun bauta wa Allah shi kaɗai, mun kuma bi tsarin shari'a. Don haka ƙarƙashin wannan, gwamna ya sa mu roƙi wannan ƙungiya mai albarka ta sa wannan gwamnati da kuma wannan jiha da kuma ƙasanmu a cikin addu'a, domin wannan shine mafita. Allah ya sa mu dawo cikin hankulanmu, mu aikata daidai kamar yadda Allah ya umurta da kuma annabinsa sallallahu alaihi wasallam na bin tsarin shari'a domin fita daga cikin waɗannan matsaloli da muka samu kanmu a ciki. Daga ƙarshe, mai girma gwamna ya yi mana fatan alheri kamar yadda baƙi da sauran al'umma suka zo wannan wa'azi lafiya. Allah ya sa a gama wannan wa'azi lafiya, ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah,